Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da rikicin naɗin sarautar jihar Kano a karo na 11, wanda muke fata ya zama na ƙarshe, sai dai mun san dole akwai maganar da za su biyo baya. Sakamakon a babbar kotun tarayya wacce ta saurari ƙara tsakanin masu shigar da ƙara daga ɓangaren Alhaji Aminu Ado Bayero, wato sarki na jihar Kano, da sauran masarautu guda biyar da ke kewayen jihar suka shigar da ƙara game da hukuncin da gwamnatin mai girma Abba Kabir Yusuf ta yanke na dakatar da masarautun gaba ɗaya tare da naɗa Alhaji Sunusi Lamido Sunusi a matsayin sabon sarki na jihar. A ƙarshe kotun ta cimma matsaya na yin watsi da wancan hukunci da gwamnatin Abba Kabir Yusuf ta yanke, wacce majalisar dattawa ta ɗauka ta kuma gabatarwa da gwamna ya sa hannu aka zartar da hukuncin na rushe waɗancan masarautu tare da dawo da Alhaji Sunusi Lamido Sunusi. Da haka kotun tarayya ta buƙaci a dakatar da wannan batun. A taƙaice dai kotu tana so Alhaji Sunusi Lamido Sunusi a hukuncin ta ya haƙura da kujerar gwamnatin jihar Kano a matsayin sarki, ya bar wannan kujera ga Alhaji Aminu Ado Bayero. Wannan shine hukuncin da kotun ta yanke, wanda sakamakonsa shine tabbatar da Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin jihar Kano da sauran masarautu huɗu waɗanda ake da su waɗanda aka rushe a baya. Wannan shine takaitaccen saƙon da muka samu daga wasu kafafen yaɗa labarai ingantattu waɗanda muka yarda da su. Sai dai gabanin haka mun samu wani rahoto game da yadda ainihin wato kotu ta kasance gabanin a ayyana wannan hukunci. Bari mu saurara mu ji.
Masu bibiyar mu Hikima Rediyo mita 93.7 a zangon FM, kai tsaye muna kotun tarayya da ke nan jihar Kano, wanda ake saka ran a wannan rana kotun za ta yi hukunci dangane da abin da ya shafi dambarwar masarautar jihar Kano. Bayan da muka shigo wannan kotu tun da sanyin safiyar wannan rana muke dako, to kuma sai a yanzu bayanai daga rijistaran kotun suka tabbatar mana da cewar sai zuwa ƙarfe 2 za a yanke wannan hukunci, ƙarfe 2 na rana idan Allah ya kai mu. Kusan dukkanin hanyoyin da za su kawo ka harabar wannan kotu, jami'an tsaro na 'yan sanda da DSS sun yi wa waɗannan wurare ƙawanya, hasali ma an rufe titunan, wanda kuma a makon da ya gabata ne babbar kotun tarayyar da ke nan jihar Kano ta bayyana cewar tana da hurumin sauraron wannan ƙara, ƙarar da sarkin dawaki babba Alhaji wato Aminu Babba Ɗan Agundi ya shigar dangane da dokar kare haƙƙin ɗan adam, duk dai a ishin dambarwar masarautar ta jihar Kano. To a makon da ya wuce ɗin dama kuma lauyoyin da ke kariya sun buƙaci cewar kotu ta dakatar da sauraron wannan ƙara sakamakon sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba, amma dai alƙali ya ce yana da hurumi na sauraron ita wannan ƙara, kuma hasali tunda akan abin da ya shafi haƙƙin bil'adama ne suna ci gaba da tafka muhawara, lauyoyin an ba su dama, kuma a yau ake.
To bayan wannan batu, shahararren lauyan nan wato barista Abba Hikima mai goyon bayan gwamnatin Abba Kabir Yusuf ya hukunta game da yadda aka ga 'yan daba ciki a ƙofar gidan sarki a yau a ranar da kotu za ta yanke hukunci na ƙarshe game da waye tabbataccen sarki tsakanin sarakuna biyu da suke ta dambarwa a cikin jihar.
Barista Abba Hikima ya wallafa cewa akwai nauyi akan gwamnan Kano a matsayinsa na Chief Security Officer na jihar Kano da ya tabbatar da ba a dinga kawo samari mota-mota ɗauke da muggan makamai suna dandazo a ƙofar kuɗin gidan sarki ba. Wannan muka yaka a baya, wajibi mu faɗa cewa ba daidai ba ne. Haka barista Abba Hikima ya wallafa wannan a daidai lokacin da mutane ke raɗe-raɗe jita-jitar cewa ƙofar gidan sarkin Kano cike yake da 'yan daba tawaga-tawaga ɗauke da miyagun makamai a wannan rana da kotu take yin aikinta. Sakamakon kalaman da tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso game da tsaron ƙasar nan, Dr. Usman Suleiman Sarki mai nazari game da wato aikata laifuka na jami'ar tarayya da ke Dutsen Jigawa ya yi martani da zafa ga kalaman mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso tare da aika masa da wasu zafafan tambayoyi.
Menene manufarsa ko kuma waɗanne alamu ya gani da yake ganin cewar akwai yiwuwar haifar da wasu ƙungiyoyi irin su Boko Haram a jihar Kano? Abin da ya sa na ce haka shine kowane ɗan adam da yadda yake kallon abubuwa da kuma irin abubuwan da yake hange. Wala Allah akwai abubuwan da ya hango wanda mu al'umma ba mu hango ba, ko akwai abubuwan da ya hango wanda gwamnati bata hango ba. Amma inda kuskuren yake shine idan har akwai wani abu da ya hango ko kuma yake gani wanda yake yana da alaƙa da irin waɗannan ƙungiyoyin, a matsayinsa na babba tsohon gwamna, tsohon babban mai kula da harkar tsaro a jihar Kano, tsohon ministan tsaro a Najeriya, Ba wannan ba ita ce hanya mafi dacewa da ya kamata ya fito ya waɗannan bayanan ba. Yana da dama da zai iya sanar da gwamnatin jihar Kano ga abin da ya gani domin gwamnati ta ɗau matakin da ya dace. Yana da dama da zai sanar da gwamnatin tarayya, akwai hanyoyi daban-daban da zai iya isar da waɗannan saƙonnin. Amma a zahirin gaskiya da yadda abubuwan suka wakana, ni ina ganin a fahimta ta akwai kuskure a ciki, domin wannan wani hanya ce da zaka tunzurar da mutane. Dama a yanayin da ake ciki akwai mutanen da kaɗan suke jira. To akwai tunzurar da mutane a cikin wannan, ko kuma akwai ƙoƙarin huda wata ƙofa ko kuma wata kafa da waɗanda suke ɓata gari ko kuma masu irin wannan tunanin za su ga cewar yanzu dama ta samu, bari su yi amfani da wannan dama don haifar da wata ƙungiya ta ta'addanci, ko kuma su 'yan ƙungiyar ta'addancin su ga cewar ga wata kafa ta samu, bari su matsa daga inda suke aikata waɗannan zuwa wasu yankuna na jihar Kano ko kuma wani abu makamancin haka. Wannan ni a guri na kuskure ne, bai kamata a ce a matsayinsa na babba ya yi irin waɗannan kalamai ba. Kuma waɗannan kalaman za su iya zama suna da illa, kuma za su iya zama su ma barazana ne ga tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma a jihar Kano. Saboda haka akwai buƙatar dai hukumomi wanda suke da ruwa da tsaki ya zamanto sun tutsiye shi domin ya yi bayanin da ya kamata, ya faɗi wasu alamomi ko kuma wasu hujjoji da yake da su da ya sa ya waɗannan maganganu, wanda za su iya taimakawa ita gwamnatin jihar Kano ko kuma su taimakawa su hukumomin tsaro na Najeriya wajen ganin sun warware duk wata matsala ko kuma sun kawar da duk wani abu da zai iya zama barazana ga tsaron rayuka da dukiyoyin al'umma.
Waɗanda ke sha'awa da ba su samu wata dama ba, hakan ya yanke musu cibin su ci gaba da sabuwar rayuwa kenan.
Kaddara akwai masu irin wannan tunanin. Fito da wannan magana ƙarara ƙara musu ƙwarin gwiwa ne na su ci gaba da abubuwan da suke yi, a cewar a jihar Kano an riga an sun samu kafa ko kuma sun samu ƙofa da za su zo su gudanar da waɗannan. Domin tsari muke ciki na siyasa, za a iya yin amfani da wannan damar wajen waɗannan kalamai da ya faɗa, wasu ɓata gari ko kuma wasu waɗanda ake ganin cewar za su iya amfani da wannan damar don cimma wata buƙata tasa ta siyasa, sai su zo su samar da irin waɗannan ƙungiyoyin domin a cimma wata manufa ta siyasa.
Wataƙila kalamai ne irin nasu na 'yan siyasa kawai.
Duk wani abu da za su zo su aikata, duk wata kalma da za su faɗa ta tunzurar da mutane ko ta haifar da wata matsala, ba abu ne da ya kamata ba, kuma ba abu ne da ya kamata a ringa jinsa daga gare su ba.
Me kuke hasashen kalmomin nasu za su iya haifarwa?
Idan ba a ɗauki mataki ba, to an ba da gaba ko kuma an ba da dama ga kowa ya ga dama ya fito ya faɗi duk irin abubuwan da yake so ya faɗa. Zan iya komawa baya, na karanta na kuma gani, na ji kalaman ma na audio na wasu daga cikin mutane waɗanda ake ganin cewar 'yan siyasa ne kuma suna riƙe da mukamai a gwamnatin jihar Kano wanda suka yi. Akwai wanda suka yi ikirarin kashe alƙalai yayin da ake yin shari'a ta gwamnan jihar Kano. Akwai wanda suka yi ikirarin tayar da hankali da tayar da tarzoma, duk a ciki gwamnatin nan suke. Wanda idan ka ce ka ci gaba da barin 'yan siyasa ko kuma waɗanda suke riƙe da mukamin gwamnati suna yin irin waɗannan kalaman, to abubuwa ne da ba za su haifar da ɗa mai ido. Saboda haka akwai buƙatar dai hukumomi masu ruwa da tsaki su ɗauki matakin, domin idan aka ci gaba da tafiya a haka, to lallai in aka ba da dama mutane kowa zai iya faɗan abin da ya ga dama, sai da ana takamar cewar kundin tsarin mulki ya ba wa al'umma dama su faɗi albarkacin bakin su. Wannan albarkacin bakin yana da iyaka. Duk abin da zaka faɗa ya tayar da rikici, duk abin da zaka faɗa ya haifar da kace na ce, ba a buƙatar ka faɗe shi, kuma faɗarsa kuskure ne kuma laifi ne, ya saba da dokar da ta ba da dama a bayyana 'yancin kai.
Kuna kallon cewa don mutumin da yake iya ikirari zai iya aikata abun?
Ai duk mutumin da zai yi ikirari na za a yi kaza ko kaza zai iya faruwa, to abu guda biyu ne. Ko dai ya san masu shirya wannan abun, masu ƙoƙarin shirya wannan abun ya sani yana da bayani, ko kuma yana cikin masu shiryawa. Domin akwai kalamai da na kalla da na ji wanda nake ganin akwai kuskure su ma a cikinsu. Wata kalma da ya bayyana na maganar cewar za a yi mutuwar kasko. Duk mutumin da ya faɗi wannan kalmar a matsayinsa na Bahaushe, mutuwar kasko, to kaga wannan wani abu ne wanda yake kai tsaye yake ba wa magoya baya ko kuma na ƙasa ko kuma al'umma wani tunziri na cewar a shirye ake da a yi fito na fito.
Salamu alaikum. Muna ƙara gode wa Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da ya ara mana rai, ya ba mu lafiya a wannan rana mai muhimmanci da ɗaukaka ga dukkan musulmin duniya baki ɗaya.
wato ranar Arafat, jajiberan sallah babba. Muna taya dukkan musulmi murnar zagayowar wannan lokaci da fatan Allah ya maimaita mana. Yin layya sunna ce ta shugabanmu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga wanda Ubangiji ya horewa. Ga waɗanda Allah ya horewa, idan sun yi layya su ci, su bayar sadaka, su yi kyauta, amma banda sayarwa. Muna addu'ar Allah ya horewa jama'armu ikon yin layya. Allah ya ba su ikon yi a shekara mai zuwa. Za mu ɗau wannan dama mu yi fatan alhairi ga alhazanmu da Ubangiji ya ba su ikon zuwa ƙasa mai tsarki don gudanar da aikin hajji. Yau ita ce ranar Arafat. Muna fata Allah ya karɓi dukkan ayyukan ibada da suke gudanarwa, ya amsa dukkan addu'o'i. Muna fata za su dage wajen yi wa jiharmu ta Kano da ƙasa baki ɗaya addu'ar samun ingantaccen zaman lafiya, ƙaruwar tattalin arzikinmu da bunƙasar kasuwancin 'yan kasuwarmu. Za mu ɗau wannan dama mu yi wa mai girma gwamna da shugaban ƙasarmu murnar zagayowar wannan rana da addu'ar Allah ya ci gaba da yi musu jagora. Muna kira a gare su da su ci gaba da bijiro da ayyuka da za su amfana wa al'umma da ƙoƙarin jaddada tsaron rayuwarmu. Ba su ikon taimakawa al'umma da suka zaɓe su. Al'umma, Allah ya ba su ikon yi wa shugabanni addu'a ta gari. Muna gode wa dukkan malamanmu da limamanmu da a kullum suke huɗuba da wa'azi domin Allah ya ci gaba da gyara zukatan al'umma, musamman matasa. Addu'o'i da suke yi ba dare ba rana, Allah ya amsa. Allah ya ci gaba da kiyaye imaninmu da mutuncinmu da lafiyarmu. Muna ƙara yi wa iyaye nasiha don jajircewa wajen kula da tarbiyyar 'ya'yanmu da ɗora su a kan turba ta gari, wato aiwatar da kyawawan halaye na gari da addininmu ya tanadar da barin abin da addininmu ya hane mu da yi. Muna gode wa dukkan jami'an tsaro bisa gudunmawar da suke bayarwa don tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. Daga ƙarshe, muna gode wa dukkan jama'ar wannan jihar tamu da irin goyon baya da suke bamu da addu'a da suke yi mana ba tare da gajiyawa ba tun lokacin da Ubangiji ya nufe mu da karɓar halifancin magabatanmu shekaru 4 da suka gabata. Za mu ɗau wannan dama don jajantawa al'umma na rashin gudanar da bikin hawan sallah kamar yadda al'ada ta gudana. Wannan ya biyo bayan uzuri da jami'an tsaro suka gabatar. Mu kuma masu bin doka da shari'a ne don tabbatar da zaman lafiyar jama'armu baki ɗaya. Dukan abin da zai shafi zaman lafiya na al'umma da muke shugabanci, wanda zai iya kawo fitina wacce ka iya kawo asarar rai, lafiya da dukiya, Ya zama wajibi a gare mu mu guje shi. Mun janye shirin hawan sallah na al'ada da muka yi don tabbatar da zaman lafiyar al'ummarmu da jiharmu. Allah ya maimaita mana. Allah ya sa mu ga ta baɗi cikin rai da lafiya da zaman lafiya da wanzuwar arziki, ya kuma ba mu ikon hawan sallah a shekara mai zuwa. Allah ya ci gaba da kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Malumanmu da shugabanninmu da iyayenmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adin mu yayi, Allah ya sa mu cika da imani. Wassalamu alaikum.